Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin. Kashi na 16 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Dama momi ta fara jin wasu maganganun sama-sama, amma bata tabbatar da abin da ke faruwa ba. Sai da ya mata bayani. Iya girgiza momi ta yi, ganin haka ya shiga mata nasiha da nuna mata yanda kaddara take. Yanzu idan ke kin yakan ya kike so ita ta yi? Yarda da haka Allah ya tsaro wa rayuwarta tun tana cikin ciki. Sannan mu bi ta da addu'a Allah ya zaba mata wani nagari. Har ga Allah na yi mata sha'awar yaron saboda nagartar shi, amma ya za mu yi tunda ya ce ya fasa. Ki nutsu kuma ki kwantar da hankalinki. Ba gare ta faro ba balle kare akan ta, don haka ki yi haƙuri, wani hanin ga Allah baiwa ne. Ke ya kamata a ce ki rarrashe ta, don haka dole ki ƙarfafa zuciyarki. Amma Alhaji, kana ganin anya yaron nan? Dan Allah kada ki ce komai, kada zuciyarki ta yi miki wani yaye yaye. Na yarda da tarbiyyar yata, haka kuma shi ma yaron ina kyautata masa zato, dan na yarda da nagartarsa. Kawai ina ganin ba matarsa bace shi yasa hakan ta faru. Ya katse ta saboda gudun kada ta faɗi wata magana da za ta jefa shi cikin rudani. Ko ba komai ai manzon Allah ya ce fal yaqul khairan aw liyasmut. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Don haka je kiki kira min ita, ya faɗa tare da mai da gilas ɗin idansa bayan ya ɗauki ruwan da ke gaban shi ya kurɓa. Bata jima da fita ba sai ga ta tada da Khadija biye da ita a baya. Idanuwanta sun fara kumbura saboda kukan da ta yi. Sai da suka samu wuri suka zauna sannan ya gyara murya da gyara zaman gilas ɗin idan shi. Ya ce Khadija, ta amsa mishi da na'am har sau uku, sannan ya ci gaba da cewa ina so ki nutsa kan abin da zan faɗa miki, kuma ki yi imani da Allah haka ya tsaro miki, kin ji ko? Kada mishi kai kawai ta yi dan bakinta ya kasa budewa balle ta amsa. Ganin haka yasa ya fara da mata nasiha akan yarda da kaddara da kuma yi mata tambayoyi cikin hikima da za su gusarwa mahaifiyarta da tunanin abin da zuciyarta ke son kawo mata. Sannan ya sanar da ita zancen fasa aurenta da barista. Ya ce yayi. A razana ta dago kai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, me na yi mishi? Yace babu abin da kika yi mishi Khadija, ki yi haƙuri kawai, ina ga ke din ba matarsa bace. Mai da kanta kasa ta idanuwanta na tsayar da hawaye gabaki ɗaya. Ji ta yi ganinta da kuma jinta sun ɗauke. Ci gaba da kwantar mata da hankali suka ci gaba da yi har momi suna bata baki, duk da su ma ransa a dagule yake. Jin ta yi shiru ya sa momi ta taɓa ta, kawai sai suka ga ta zube a wajen. Kuka momi ta fashe da shi tana ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗaya ta ruɗe sai faman girgiza ta take yi tana kiran sunanta. Haka ma Alhaji Bello duk ya biya duburburce. Sai can dabara ta faɗo mishi, ruwan da ya ajiye a kwaf da ke gefensa ya saurin ɗaukowa ya yayyafa mata. Sannan numfashin ta ya dawo, amma da alama ba ta cikin hayyacinta. Hakan ya sa ya ɗauko waya sai ya kira likitan da ke duba su. Ya ce don Allah ya yi sauri ya zo, yana jiran shi a gida. Khadija ce ba lafiya. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba sai gashi ya zo ɗauke da kayan aikin shi. Auna ta ya fara yi, babu abin da ya ga ya same ta, sannan ya sa mata drip. Bayan ya tabbatar musu da cewa su kwantar da hankalinsu, lafiyar ta kalau. Nan da mintuna za ta koma normal, da alama wata magana ce ta ji ta sa ta ta ɗan girgiza. Amma alhamdulillah hakan bai haifar mata da wata damuwa ba. Gabaki ɗaya daga momi har Alhaji Bello hamdala suka yi. Fuskokinsu cike da farin cikin babu abin da ya sami yarta. Hannu ya mika masa kai musaba tare da yin sallama. Bayan ya nuna wa momi yadda za ta sha magungunan da ya zo mata da su. Can bayan sallah azahar Khadija ta farka tana jin wani zugi da zafi a zuciyarta. Tambayar kanta ta shiga yi, wani laifi ta yau barista ya aikata mata haka? Shin wani zunubi ta aikata masa da ta cancanci wannan mummunan hukunci daga wurin shi? Hawaye ne suka fara kai da komawa a fuskarta saboda rashin samun kwakwara amsar da za ta zame mata tsani kuma hujjar da za ta amshi wannan sakamako. A hankali ta rufe idanuwanta tana mai tsananta kukanta tare da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Momi ce ta shigo da niyyar duba ta ko ta tashi, dan tun ɗazu aka cire mata drip din. Hawayen da ta gani kwance a fuskar ta su suka tabbatar mata da cewa ta tashi. Girgiza kai ce sannan ta koma kicin ta ɗauko mata abinci. Gefenta ta zauna tare da riƙo hannunta, a hankali ta ce Beauty, ta ciki ta abinci kin ji? Sai a lokacin ta buɗe idanuwanta da ke rufe tana kallon mahaifiyar tata. Ta ce momi, na koshi, bana jin yunwa. Wasu hawayen na sake sako mata idanuwanta. Khadija, bari in faɗa miki wani sirri. Sirrin zuciyata da baki sani ba.
Duk duniya ke kaɗai sai ƙaninki Allah ya bani, kuma bani da abin da nake so fiye da ku bayan iyayena. Ni da daɗin ku da yake gani ba auren so muka yi ba, saboda ni akwai wanda nake so kuma nake ƙauna, kuma shi ma yana so na. An yi shirye-shiryen auren mu ni da shi cikin kwanciyar hankali da farin ciki, koyaushe muna tare da juna har zuwa ranar ɗaurin aure. Amma abun mamaki daga shi har waliyansa a rana aka neme su sama ko ƙasa babu su, gashi an tara mutane su kaɗai ake jira. Kin san me zai baki mamaki? Momi ta faɗa tana kallon ta, ita ma idanuwanta na zubar da hawaye. Ƙarfin hali Khadija ta daga kwantan ta girgiza mata kai haɗe da cewa a momi. Yatsa ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta ci gaba da cewa, Khadija, mahaifina shi da kannansa suna zaune sai ga wani ya zo cikin iyayensa ya musu sallama, a tsammanin su ma batun ɗaurin aure ne. Kawai sai ya ce yana son magana da ƙanin mahaifina. Suna komawa abin da ya faɗa masa wai ɗansu ya ce ya fasa auren saboda wani dalilinsa wanda har yanzu idan na tuna nakan ji tsanarsa a raina. Yana gama faɗa musu ya juya wasu ya bar wajen. In taƙaice miki, dadinki abokinsa kaɗai ya rako wajen ɗaurin auren ya ji abin da ke faruwa. Nan take ya ce a ɗaura auren da shi ba tare da ya taɓa ganina ba. Haka kuwa aka yi, aka ɗaura aure. Aka ɗaura aure na da ni da mahaifinki. Mahaifina yana ta godiya. Duk da na girgiza da jin fasa aure na da wanda nake so kuma yake so na, da kuma ɗora aure na da wanda ban sani ba kuma ban taɓa ganin shi ba. Haka na hakura kuma ne wa iyayena biyayya na yadda da auren. Abu mafi burgewa da dadinki, tun da ya aure daidai da rana ɗaya bai taɓa goranta mini akan hakan ba, kuma ya zauna da ni bisa amana, ya kuma nuna mini soyayya mai tsanani har aka same ku. Wannan dalilin guda biyu na aure na da yayi da irin soyayyar da yake nuna mini su suka taru suka haifar mani da yar damuwar da kike gani ina fuskanta daga wajen mahaifiyarsa daga ni har ku, wanda daga baya da na zauna ne tunani sai na fahimci kamar haka halin ta yake, dan ko daɗin naku ba tsira yake a wajenta ba. Khadija, kin ji irin halin da na tsinci kaina a baya makamancin naki. Dan har aka kai lokaci mai tsayi in na tuna abin nan ina jin ɗaci a cikin zuciyata. Kuma kin ga har gara naki ma akan nawa, dan ni sai ranar aure na mijin ya guje ni, amma da na haƙuri kuma na yadda da kaddara da kuma tsarin da Allah ya kai na, ba gashi na cikin yalwatacciyar ni'ima ba. Ga wani mijin nagartacce da ke so na wanda ya fi wancan komai a duniya, kuma ya muni kyauta da baiwarsa da samun ƴaƴaye har guda biyu. Sannan ya cire min dukkanin damuwa da bakin cikin da na fuskanta a baya. Na haka ina so ke ma ki koyi da irin wancan hakurin da na yi, insha Allah nan gaba zaki farin ciki. Matukar kin yi imani da wannan kaddara da Allah ya tsaro miki a rayuwa. Ki yi haƙuri beauty na, insha Allah a matsayina na mahaifiyarki zan ci gaba da miki addu'a Allah ya sanya wannan jinkirin ya zama maki mafi alkhairi, kin ji ko? Ta kare magana a da sa hannuwanta a saman fuskarta tana goge mata hawaye. Wani sanyi tare da kuzari Khadija ta ji tare da ita. Lalle yau ta sake yarda cewa mahaifiya rahama ce kuma wani dausayi ce ga 'ya'yanta. Murmushi ce sannan ta saka hannunta a saman hannun Momi da ke kan fuskarta ta ce, "Na gode da samun mahaifiya ta ƙwarai, insha Allah Momi zan yi koyi da ke. Amma ki taya na da Allah ya cire mini san sha zuciyata, bana so na sha wahala Momi. Saboda duk abin nan da ya muni har yanzu ina jin soyayyarsa da kuma ƙaunarsa a zuciyata. Tabbas ko da zan auri wani a nan gaba, soyayyar barista a matsayinsa da matsayinsa ba za su taɓa ficewa a zuciyata ba, saboda shine namiji na farko da ya fara furta mini kalmar so, kuma ya nuna a duniya cewa ni ma za a iya sona kuma a aure ni kamar sauran mata. Ya fidda ni daga jerin bakin cikin da nake fuskanta a lokacin gida da waje akan naki aure. Ya Allah kada ka kama shi da laifin ya cutar da ni ko kaɗan. Ko ma me, ya Allah ka zama shaida na yafe mishi. Ubangiji Allah ka sanya hakan shine mafi alkhairi a tsakanina da shi." Cike da tausayi Momi ke kallonta tare da jinjina girman wannan irin soyayya da take mishi. Tabbas abu ne mai wahala a manta da masoyin farko komai daren dadewa, tun da gashi yau ita ma ta tuno da nata har tana ba wa ‘yarta labarin shi da abin da ya mata. Murmushi ta mata tare da cewa, "Amin beauty, yanzu ki daure ki ci abinci kin ji." Yunkurin tashi ce Momi ta rugota tana faɗin, "Ya hankali. Momi, bari in fara watsa ruwa tukunna," ta faɗa tana ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Taimaka mata Momi ta sako ƙasa ta wuce da ita ban ɗakin ta. Sai da ta taimaka mata ta haɗa mata ruwan kafin ta fito daga ban ɗakin.
Shi kuwa Alhaji Bello na ganin bacci ya ɗauke Khadija bayan an cire mata ruwan, ya ce wa Momi ya je gidan mahaifiyarsa don ya sanar da ita halin da ake ciki. Abinda ko bai sani ba, dama cike take da shi. Mutanen da ke zo mata daga ƙauye ne suka hana ta zuwa har gida ta ci mashi mutunci. Sai gashi kuma ya kai kansa da kanshi. Bayan ya shiga ya zauna ya gaishe ta, ta amsa a ciki ya da cewa dama ai kai nake jira ka iske ni ko yaushe ne. Yanzu kai Mamman Bello, abin da kai wa yarinyar nan kun kyauta? Anya ko ka san girman zumunci da kake raba ɗaya biyu tsakaninta da yarka, ko dan ba kai ka haife ta ba? Dama Alhaji Bello cikin damuwa yake, dan duk wanda ya kalli fuskarsa ya san akwai abin da ke damun shi. Sai gashi mahaifiyar tasa ta karasa shi cikin wata damuwar. Tunda ta fara magana ya buga tagumi yana kallon ta har ta kammala. Cikin rashin sani da fahimtar ko me take nufi yayi wa Sadiya ya ce, "Subhanallah, Hajiya, me kuma ne mata ne haka?" "Eh, ai dole ka ci haka tunda baka damu da zamanta a cikin gidan ba, balle ka bata muhimmanci. Yau dama tunda kun kitsa a tsakanin kai da matarka da yarka, ai dole ku yi wa marainiya Allah haka ku janye ta a gefe. Dole ka ce haka mana. A ce bikin nan su biyu za a yi shi, amma ba za a kira ta a tambaye ta da me da me take son yi ba, sai dai a ce abin da yar gida ta ce a yi shi za a yi. Ai wannan munafuntar yarinya ne da kuma tauye mata haƙi ko?" Shiru Alhaji Bello ya cike da mamakin mahaifiyar tashi kafin ya ce, "Allah ya kyauta. A yi haƙuri Hajiya, na ɗauka da ita da Khadijan duka ɗaya ne, shi yasa na fitar musu da tsari ɗaya a bikin, amma yanzu komai ya zo ƙarshe tun da auren Sadiyar kaɗai za a yi." Nan ya zayyane mata da abin da ya faru akan fasuwar auren na Khadija ba tare da ya ɓoye mata komai ba. Salallami ta shiga yi tana kuka, wanda nan take jawo hankalin mutanen ƙauye da suka zo wajen suna tambayar ta ko lafiya. Ina fa lafiya, wanda zai auri Khadija ya ce ya fasa auren, wayyo ni Allah salame. Wannan wace irin bakar rana ce zan gani? Nan take wani irin takaici ya rufe Alhaji Bello ganin yadda suna magana sa a asirce, amma ta tattaro musu jama'a tana fayyace musu abin da ya faru. Babu yanda zai yi, mahaifiyarsa ce, sai dai kawai ya noke kai ƙasa ya kasa ɗagowa. Nan suka shiga jajanta masa, yana jin cikin kuka tana faɗa wasu daga cikin wai shekaran jiya Sadiya ta kira tana kuka ta sanar da ita cewa Khadija ta yi wa ƙawayenta wulakanci akan ta kira su su tsara yanda za a yi biki, har tana goranta mata yanda take so haka za a yi tunda gidan ubanta ne. Ashe bata ma san bikin ita ba da ita za a yi ba. Haka dai wajen kowa, haka dai a wajen kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Abinka da ba ƙauye ba cika iya magana suka yi ba, sannan suka koma suka riƙa soko magana sarransu, har dai suka yi suka gama suka koma harkokinsu. Jiyawa ce tana goya guntayen hawayenta da suka zubo mata kafin ta ce, "Kaga abin da ake gudu ko Mamman Bello? Ka so naka duniya ta kishi. Kuna ta yi wa marainiya Allah wulakanci, sai gashi Allah ya nuna ikonsa a kai. Yanzu a gari ya waya. Duk da dai na yi bakin cikin abin da ya faru, amma na sani haƙƙin Sadiyar ne. Allah ya nuna muku aya a kai. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi kuma ya gaggauta kawo mata wani. Amma da zaka zabi shawara ta, ka samu wani daga cikin 'ya'yan manyan abokanan nan naka ka bashi Khadija, ko dan zaman gidan nan da take yi ba alkhairi ba ne, kuma ya kamata ka tuntube ta in dai ba shashanci yasa ta kasa ta yi je ta saki jikinta ba, shi kuma yaron ya ga ba zai iya ba ya ce ya fasa. Dama ya lafiyar kura ballantana ta yi zawo. Tun wuri kafin abin kunya ya bayyana mana a cikin zuri'a ka bincike ta fa. Domin kuwa na fara zargin wani abu. Shi kuma wannan ɗebabben yaron Allah ya ɗebe mishi albarka. Shi dai Alhaji Bello kada kai kawai ke yi, sannan ya mata sallama tare da barin gidan, kirjinsa na yi masa wani irin mugun zafi saboda yanda kalamanta suka dira masa a zuciya. Yana fita ta kirawo Sadiya ta zayyane mata komai, har tana faɗin, aikin ga ikon Allah yanda yake ko? Duk da Sadiya ta ji babu daɗi a ranta, hakan biyana ta cewa, ai kuwa Hajiya kin ga yanzu dole a yi min abin da nake so tunda auren nawa ne ni kaɗai. Aiki bas yanzu dai ki je lallan da za a yi miki, idan kin dawo zan kira sa in faɗa masa cewa ya amshi yanda kike so a tsara bikin nan, a yi miki wani kati, in ya so ke kuma sai kira ƙawayen naki ki faɗa musu, ki ƙara ba su haƙuri, kin ji? Yawwa Hajiya ta, na gode, yanzu ko zan kira su. Bata jira mi Hajiya za ta je ba ta kashe wayar, jikinta na rawa ta shiga kiran ƙawayenta cike da farin cikin sanar musu da wannan da daɗin labari. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.